Mai sauraro, barkamu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafinmu mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. A shirin da ya gabata, mai sauraro, idan baka manta ba, mun kwana ne inda sosai abin da Fawaz ɗin yayi ya ɗaure wa Samir kai. Tun ba yau ba yake lura da tarin abubuwa masu yawa tattare da Fawaz ɗin. Bai san me yasa yake sanya idanu da hankalinsa kacokan kan rayuwarsa ba da yadda yake gudanar da ita ba. Kai nake sauraro, Prof ya faɗa har yanzu yana kallon Samir kamar yadda momin idanunta suke kan shi. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Zama ya yi sosai ya tankwashe kafafunsa, sannan shi ma ya aza idansa kan fuskar mahaifin nasa. Daddy, dukkan abin da nake aiwatarwa bai saba dokar tsari ko yarjejeniya da muka ɗora tsarin kamfani a kan shi ba. Duk wani aiki da nake aiwatarwa ina yin sa ne bisa tsarin da ya dace, Daddy. Yau ko da a ce ba bisa tsari nake komai ba, kuɗin da nake fiddawa ina gabatar da waɗannan abubuwan da ni da kai dukka mun fi ƙarfinsu. Ni tallafi da nuna tausayi ne tsagwaransa zuwa ga wasu gungun mutane da suke neman a yi musu wani abu guda ɗaya, biyu zuwa uku cikin rayuwarsu, ruwan sha, ilimi da wajen ibadarsu. Sosai momi ta ritsa shi da idanu tana nazarin wani abu. Yana da fasahar harshe da iya magana, wanda a kullum su ne abubuwa guda biyu da take jin su saman wani mizani mai girma. Sai ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi kafin wani daga cikinsu ya ce komai ta fara magana. Ni na san yaro na ba zai aikata wani abu da bai dace har irin haka ba. Hasashe ne da tunani mara tushe kawai Fawaz ɗin yake yi. Maimakon ya yi ƙoƙarin kula da kwaikwayo da ayyukansa, bari Fawaz ɗin ya zo sai na ɓata masa ransa wallahi. Ta faɗa tana ƙara kicin kicin da fuskarta. Hannu Prof ya ɗaga mata kawai sannan ya magantu. Ni ban ce ba, ban aiki kowa ba. Ko mai Fawaz yake yana yi ne saboda ƙoƙarin ganin daidaituwar lamuran ɗan uwan shin nan mara tartibiyar alƙibla. Ya ƙarashe maganar yana tsagaitawa kamar mai buƙatar hutu kafin daga bisani ya ɗora. Shikenan, wannan naji bayaninka, amma wani irin zuwa ƙauye ne haka babu ji babu gani da wannan tafiye-tafiyen naka? Har yaushe ka mai da hankalinka kan aikinka yadda ya dace? Tamkar ita Prof ɗin yake wa wannan yar tsiyan haka ta mararece fuska. Daddy, dan Allah ka bar shi haka nan. Ya zuwa yanzu fa Samir ba ƙaramin yaro bane, kai da kanka ka faɗa fa, kada a yi masa faɗa kenan. Ya furta yana duban doguwar fuskarta wadda duk yadda tsufa ya kai ga son haike mata ta ƙi bari hakan ya faru. Cikin ran shi yana sake jinjina mata da yaba ƙoƙarinta. Zallar ƙauna da kulawa da take nuna ma Samir ɗin tana bashi mamaki. Kullum kwanan duniya za ta yarda kowa a gidan nan ya yi kuskure ko laifi, ciki har da autarta, amma ban da Samir. Ko da yaushe ita daidansa take gani, daidansa take nuna masa. Duk da tarin tulin saɓanin da suke yawan samu kan bambanci na tsari da ra'ayin rayuwa da suke samu. Ba haka bane, ba kuma haka nake nufi ba, ta soma faɗi a tausashe. Sai dai kuma ƙarar wayar Samir ɗin ta katse dukkan abin da za ta faɗa. Ya fara ƙoƙarin ciro ta ya maida ta silent. Bai sanya aka yi a yau ɗin ya manta bai sa ta silent ba kamar yadda yake duk sanda za shi gaban Daddy Prof ɗin. Momi Jidda ce ta katse masa yunkurin nasa ta hanyar faɗin, "Je ka amsa wayarka, zan turo maka da sauran abin da kake buƙata." Tsam ya miƙe don dama abin da yake nema da buƙatar ji kenan tun ɗazu daga mahaifin nasa, amma ya ƙi masa. Ya ƙi jinin ranaku irin waɗannan da daɗin nasa zai zaunar da shi yana sake tuna masa ƙadamin da suke kai duka su biyun. Gefenta ta ajiye littafanta tana cire gilashin fuskarta, shi ma ta ɗora saman littafin. Fuskarta ta yamutse sosai tun kafin ma ta furta komai. "Daddy," ta kiraye shi, wanda kiran ya ja hankalinsu dukkan su biyun, shi da Hajiya Jidda. Sai dai ita momi kanta ta ɗauke tana sake tsiyaya wa Prof lemu da tuni ya shanya kwaf ɗin farko. "Daddy, wai me yasa ba za ka haƙura da ya Samir ba? Gani Daddy, na ɗauki damar share maka hawaye da ya kasa share maka. Duk don saboda kai Daddy nake wannan karatun fa. Saboda kai na zaɓi wa kaina course ɗin da nake yi don na faranta maka. Beside, ni ma ga Jawahir, duk da na fita sha'awa da ƙarfin zuciyar son zame maka hasken idaniya. Daddy, what man can do, woman can do even better. Ka bar shi kawai ya rayu yadda ya so. Mu biyun nan Mun ishe ka makwafinsa. Wata haɗaɗɗiyar tsawa Momi ta daka wa Najuwa tana dubanta, fuskar ta murtuke tsaf, wanda babu mamaki da Najuwa ɗin tana kusa da ita babu abin da zai hana ta zazzabga mata mari, amma tunda ta ɗan yi nisa da muhallin da take zaune sai ta fara zuba faɗa kamar za ta ari baki. Ashe ke ɗin baki da hankali Najuwa? Kin manta waye Samir ne a wajen ku? Yayin na kike faɗin wannan maganar a kansa? Mahaukaciyar ina ce ke? Tashi maza ki bani waje kafin na taso na bi ta kanki, ke da tarin littafan naki, shashashar banza kawai mara azanci, ta faɗa tana huci. Cikin mamaki Najuwa ta janye idanunta daga fuskar mahaifiyar tata, sai ta soma ɗebe littafan nata bayan ta miƙe tsaye. Zonan Najuwa, Daɗi ya faɗa a hankali, wanda hakan ya sa ta dakata da abin da take yi, ta ƙaraso inda yake zaune daga gefensa. Kullum kuma ko da yaushe ina alfahari da ku, musamman ke ɗin nan. Ko da baki faɗa ba, na sani kuma ina hankalce kuma ina yabawa da ƙwarin zuciyar da kike da shi a kaina da son cika min burina kuma mafarkina. Amma abu ɗaya nake so ki dinga tunawa, Samir inda a ce shi ɗin wani ne, shi ya fi cancanta ya hau bigirin da kika fara hawa, saboda wata rana ya zame muku babban bango, majingina kuma garkuwa a gare ku, ko da bayan babu raina. Ina so ki ci gaba da kallon Samir a matsayin babban wa uba a gare ku, kin ji? Hakan ba zai hana rayuwarki ci gaba da tafiya kamar yadda take ba a yanzu. Ki yi koyi da Jawahir ta wannan ɓangaren. Ba ni da burin da ya wuce ko da yaushe na gan ku tamkar tsintsiya maɗauri guda. Wannan ne kaɗai zai hana makiya da mahassada su ci galaba a kanku. Kin fahimta? Ya faɗa yana dubanta, kanta kawai ta ɗaga a sanyaye, amma a zahirin gaskiya babu wani abu da kalamansa suka ƙara mata illa dafi da guba a cikin zuciyarta. Sai take ganin a fakaice kamar yana gaya mata cewa mace fa ba kamar namiji ba ce, mace ba za ta taɓa zama kamar namiji ba. Allah ya yi muku albarka, ya albarkaci rayuwarku. Amin, ta amsa ciki ciki tana miƙewa. Dukkansu suka bi ta da kallo shi da Momi. Tana jiyo sanda Daɗi yake cewa, ke kuma Hajjaji bana son faɗin irin wannan. Najuwa jaruma ce, zuciyarta kuma a dake take. Kai ki kassara min ƙwarin gwiwar ɗiyata. Na san ta faɗa ne kawai saboda tana hangen ɗan uwanta zai ba wa mahaifinta kunya kamar yadda ya saba. Ita kuma kunyar ce ba ta son na jita. Ke kuma matsalar ki, anytime when it comes to Samir, baki ji baki gani, kowa ma bai da gaskiya sai shi. Wannan kalaman su suka janye kaso mafi rinjaye daga abin da Najuwa ta ji da farko ya tokare mata ƙirji, yayin da Hajiya Jidda ta saki wata ajiyar zuciya. Wani yanki na farin ciki ya ratsa zuciyarta wanda bata san na meye ba, daga kuma ina yake, sai dai duk da haka bata fasa amsa masa ba. I'm sorry Prof, amma Samir yayansu ne, dole su bi shi, haka kuma ba zan gaji da nuna musu girman shi ba. Wayar na riƙe a hannunsa yana ƙoƙarin mai da kiran da aka yi masa, ganin cewa Umar ne mai kiran, wanda tuni kiran Umar ɗin ya riga da ya zama miss call. Bugu biyu Umar ɗin ya ɗaga, sai ya tsaye da tafiyarsa, ya jingina da ƙafafun barandar da yake tsaye a kai, sannan ya goya hannunsa guda ɗaya a ƙirjinsa, ɗaya kuma yana riƙe da wayar yana amsawa. Cikin nutsuwa irin tashi ya sallama cike da matuƙar girmamawa. Umar ya amsa, sannan ya gaida shi ya ɗora da bayanin dalilin kiran. Na bincika yallaɓai, kuma dukkan abin da ka ji suna tattaunawa gaskiya ne. Yanzu haka ma a gobe yake tunanin maida musu kuɗin ƙurensu. Hakanan gobe ne rana ta ƙarshe ta biyan kuɗin registration ɗin kamar yadda ka ji ya faɗa. Sauke hannun nasu yayi da yake haɗe a ƙirjinsa bayan ya ji bayanin Umar na ƙarshe. Kansa a ƙasa ya ci gaba da sauraron bayanan da Umar ɗin yake yi masa, ya sa ƙafarsa guda ɗaya yana tona fararen duwatsun da aka yi wa ƙasa harabar varandar ado da shi, yana jin zuciyarsa na masa wani nauyi kaɗan kaɗan, har sai da Umar ɗin ya kammala bayanansa tsaf, sannan ya sauke ajiyar zuciya cikin sanyi ya ce, ka duba akaunt ɗinka, zan tura maka da saƙo, a yi dukkan abin da ya dace. Ina so ka gama da matsalarsa a gobe, insha Allahu sa. Yawwa, ya faɗa sannan ya sauke wayar daga hannunsa. Muryar Jawahir da ya ji daga bayansa ya sanya shi tsayuwa daga latsa wayar da yake yi. Ya waiwaya ya dube ta, tana takowa inda yake tsayen, hannunta ɗauke da wani kyakkyawan kwando. Ɗaya daga cikin abin da yake iya hangowa a cikin flask ɗin tea ne, wanda yake da yaƙinin favorite tea ɗinsa ne a ciki. Yaya, abincinka ya zama ready, Jawahir ta faɗa da yanayin shagwabar nan.
Tata, kai ka ce har yanzu bata rufe shekara 10 ba ma. Ɗan ƙaramin murmushi ya saki, akwai abin da yake son sani amma ta hanyarta, don haka ya ce, "Thank you autar mommy, mu je ki haɗa min sai ki koma cikin gida." "An gama yaya," ta faɗa tana dariya. Ya jinjina kai ya soma takawa ta bi bayansa. Bai yi taku 5 cikakke ba wayar tasa ta sake yin ƙara, sai ya ɗaga ta yana duba waye kuma ke sake kira. Hajiya Hafsatu ce, wadda suke kira da Hajiya Ƙarama, kanwa ga Professor Rashid Azari, kanwa 'yar gaban goshi wadda yake ji da ita ƙwarai da gaske, kasancewar ta ɗiya mace ƙwaya ɗaya kaf a faɗin ɗakin su da mahaifiyarsu ta haifa har ta koma ga mahaliccinta. Sai kanwar mahaifiyarsu mai suna Karimatu da suke kira da Dikku, da a yanzu suke kallo a madadin mahaifiyar tasu, wadda ke zaune a Azare cikin ainihin gidan gadon su da yanzu Profeso ya ƙawata masu shi. Babu yadda bai yi ya zauna kusa da su ba, amma sam taƙi. Ta ce ta fi son ƙasarta, ta fi son ta rasu a inda aka haife ta, amma hakan bai sa sun yi watsi da ita ba. Lokaci zuwa lokaci suna ziyartar ta, haka dukkan yaransa suna ɗaukar ta kamar kakarsu ce wadda ta haifi iyayensu. Hakan na mata daɗi ba kaɗan ba, yadda yaran yayarta suka maishe ta uwa, saboda dama yaro ɗaya tal Allah ya bata, ya rasu ya bar nashi yaron guda ɗaya shi ma, wanda a yanzu suke tare da shi cikin gidanta. Ita ɗin ma tun da can mace ce mai kirkin ƙwarai, ta haɗa su ta rungume duka, sai ka rantse da Allah yaranta ne. "Hajiya Ƙarama," ya faɗa ƙasa-ƙasa, murmushi na fita saman fuskar shi. Babu abin da ya faɗo masa sai drama ɗinta. Mutum ce mai rigimar tsiya, idan ta gaddame kan abu babu mai saukar da ita idan ba shi ba da Allah ya haɗa jininsu ƙwarai ya kuma sanya mata ƙaunarsa, sai ko dadinsu, don ko yaranta idan ta hautsance musu sai dai su nemi agaji wajensu. Sallama ya soma yi mata, sannan ya ɗora da cewa, "Mamana maganin kukana." "Eh, ka ce haka mana, tunda ko ranar da zan dawo ma baka riƙe ba." Murmushi mai ɗan sauti ya saka. "Ki yi min afuwa don girman Allah, wallahi abubuwa ne masu yawa suka sha kaina. Na yi maka, ka shigo gobe, ina son ganinka." Sai da fargaba ta ɗan kama shi saboda sanin halinta, ba kasafai take masa irin wannan kiran na gaggawa su karɓe ta daɗin rai ba. Dama ko kafin ta tafi akwai tsimammiya a tsakaninsu, amma dan duk ya wanke kansa sai ya ce, "Ina nan zuwa insha Allahu Hajiya, Allah ya kawo ka lafiya. Kafin ka tafi ka je wajen babanka ka karɓan min man zafin nan a wajensa, dan da ciwon kafa na dawo." "To Hajiya, babu damuwa." Daga haka dukkansu suka gimtse layin. Ya sauke wayar yana sauke ajiyar zuciya, sai suka haɗa idanu da Najuwa daidai sanda take ajiye kwandon hannunta a ƙasan makeken lallausan kafet ɗin da ke shimfiɗe a falon, wanda kusan kaf gidan nan ne kawai babu tiles. Dariya take tana faɗin, "Ho Hajiya Ƙarama, don Allah yaya, idan za ka goban na shirya na raka ka." Girarsa ya ɗage sama yana neman wajen zama, sannan ya girgiza kansa alamar a'a. "Ba za ki bi ni ki kwaɓe min al'amura ba." Dariya ta saki sosai, ta samu waje ta zauna, ta fara zuba masa abinci, sannan kuma ta bashi labarin wasu diramomi da suka sha da Hajiya Ƙarama. Yana ta murmushi yana sauraron ta, bai katse ta ba, haka bai ce da ita komai ba. Yana cin abinci tana ci gaba da hirarsa, tana ci gaba da bashi labari wanda ke ɗauke masa kewa sosai. Kusan dukkan cikin gidan ya fi kowa fahimtar Jawahir. Zahiri tana da surutu sosai, sai dai kuma akwai hankali, nutsuwa da sanin ya kamata fiye da 'yar uwarta. Tana da sauƙin kai da tausayi fiye da na Najuwa. Ta wannan fannin kam ta mata fintinkau, saɓanin Najuwa da ke da shegen ɗaukan kai da faɗin rai da kuma miskilanci idan ta so, har da na banza da wofi ma. Sai da ya tabbatar labarinta ya ƙare sannan ya dube ta. "Akwai wani abu da ban san shi ba?" Ya mata tambayar da ta je mata a baibai don bata gane abin da yake nufi ba. Duk da dama ta san halayyar yayan nasu, gwani ne wajen magana da kalamomi masu harshen damu. "Me kenan yaya?" Ta tambaye shi kai tsaye. Sai da ya gyara zama sosai sannan ya ce, "Me ya kawo sauyawar Najuwa fiye da yadda take a baya ne?" Take alhini ya bayyana saman fuskar Jawahir, ita kanta abin yana damunta, sannan yana bata mamaki. Duk da dama Najuwan ba kirki ta cika ba, amma a yanzu abin nata yana ƙara gaba ne, tamkar wani tunzuri.
Tsawon wasu sakanni tana taɗi da zuciyarta da tunanin amsar da za ta bashi, shi kuma tsawon wannan lokacin yana karantar fuskarta, yana kuma karanto amsar tambayarta ba tare da ta furta ba. "Ban sani ba yaya, ni ma abin yana ta bani mamaki." Ta bashi exactly irin amsar da yake sanya ran dama ita za ta bashi. Sai ya ɗauke idon shi daga kan nata yana jinjina kai gami da sauke numfashi. Ok, shi kenan to, amma yayi ko na tambaye ta ko kuma na bincika?" Ta faɗa har yanzu yanayin alhini bai bar saman fuskarta ba. Hannu ya ɗaga mata yana faɗin, "No auta, bar shi, zan aiwatar da komai da kaina." Sai ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi, da alama ita ma abin na ci mata rai. A wani ɓangaren, idan banda ƙamshin daddaɗan turare, babu abin da jikinsa yake fitarwa a yammacin, wanda dukkan wanda ke kusa da shi idan ya shaƙi ƙamshin gami da sassanyen iska mai daɗi da ke kaɗawa, babu abin da zai haifar wa zuciya sai wani yanayi na farin ciki da bai san daga wace nahiya ya fito ba. Sosai ya yi kyau cikin shadda ruwa ruwan makuba, wadda ko da ba a gaya maka ba ka san cewa sabuwa ce. Hakanan ba ta ƙananun kuɗi ba ce, sai dai duk da tsadarta hakan bai hana a yi mata ɗinkin zamani ba wanda ya dace sosai da mamallakin shaddar. Ya bayyanar da sunan nasa na Design Saraki, wanda mafi yawan abokai ke kiran sunan ba yau ba. Ainihin ginin gidan ya nufa yana tafe yana ɗaura agogo tare da amsa waya da za ka yi tsammanin surutansa kawai yake yi shi kaɗai, saboda baka hangi ta inda wayar da yake magana da ita take ba, sai ka lura da kyau sannan zaka ga abin da ya makala a cikin ramin kunnensa. Ko da ya yi sallama cikin falon ma ya kusa kashe minti 3 yana wayar. Da alama bayanin da ake masa ta cikin wayar mai tsawo ne, amma fitowar momi sai ya gimtse wayar ta hanyar cewa zai kira. Ya ɗaga kai yana dubanta sanda take isowa, fuskarta kamar kowane lokaci ɗauke da murmushin da ke bayyana wa duk wanda ya mu'amalance ta ko da na minti 2 ne, bare wanda ya zauna tare da ita tsananin kirkinta. "Da ka ƙarasa wayar ka son ai." Kai ya girgiza yana sakin ƙaramin murmushi. "Umar ne, zan kira shi anjima. Zan fita ne na ce bari na shigo na gaya miki. Zan je gurin Hajiya Ƙarama, ta dawo jiya." Ya yi maganar ne sanda yake sanya links ɗin hannunsa guda ɗaya da bai ƙarasa sanyawa ba, bai kula ba sai yanzu. Da sauri ta gimtse abin da ke tasowa saman fuskarta ta mayar gurbinsa da murmushi. Muryarta a tsananin washe ta ce, "Masha Allah, amma Hafsatu ta dawo babu wanda ta shaidawa cikin gidan nan sai kai. Bana jin ko daɗin kuma ya san da dawowarta, dan inda ya sani da zai shaida min." "Ayya, ban sani ba, da na san bai sani ba da na gaya masa." Murmushi ta kuma yi, wala Allah har yanzu fushi dai take ci gaba da yi da shi. "Idan ma hakan ne, mu ba za mu fushi da ita ba. Bari na baka sako ka kai mata, duk da babu yawa. Ban san da dawowarta ba." Ta yi zancen a lokacin da take gab da shigewa kicin. Daga bakin ƙofa ta tsaya ta riƙe dukkan hannayenta a ƙugunta, idanunta na yawo cikin kicin ɗin. Ta zuƙo iska daga bakinta ta fesar, sannan ta sauke hannayenta zuwa ciki. Sai a sannan kuma mutanen ciki suka ankara da shigowarta. Katafaren kicin ne wanda ya haɗa dukkan wani abu na buƙata da kicin ke da bukatarsa. Masu aiki ne har mutum uku a ciki, kowa da abin da yake yi. Cikin nuna tsantsar girmamawa ta matakin farko kowa ke mata barka da shigowa, bayan kowa ya dakata da abin da yake yi don jiran me za ta ce. "Zuwaira," Hajjaju ta amsa a ladabce, "haɗa abinci maza ki miƙa wa Samir, yana falo zai ci, fita zai yi. Ki tabbata komai kin zuba masa tsaftataccen mazubi." "An gama," ta faɗa tana hanzari tana ajiye abin da ke hannunta ta nufi aikin da aka sanya ta. Lami ta sake kiran ɗaya daga ciki. Gana Hajiya tana matsowa dab da momi, duk da bata ba da 'yan rata tsakaninsu. "Ina kilishin nan da aka kawo min jiya?" "Yana inda kika ajiye na ajiye shi." Sai ta jinjina kai. "Ɗebo shi ki kawo min shi nan." "Duka Hajiya?" Ta tambaya a mamakance, saboda bata manta yadda ta yi ta jaddada mata ta yi masa ajiyar mutunci ba, don ma'abociyar son kilishi ce gaba ɗayansa. Ta faɗa ta yadda za ta fi fahimta. Da sauri ita ma ta wuce. Minti ɗaya bata rufa ba ta dawo ɗauke da leda, wanda ko a ido idan ka kalla za ka san yana da yawa, ba sai ka duba ba. Hannu ta sa ta karɓa, sannan ta juya ta fice daga kicin ɗin.
Su kuma suka ci gaba da abin da suke. Duk da mamakin ganinsa a tsaye bai taɓa kwanukan ba, amma murmushi bai bar fuskata ba. "Ya haka Samir, kai da zaka fita, ka zauna ka ci mana." "Babu komai Momi, zan ci wajen Hajiya. Duk da haka ma ba wata yunwa nake ji ba." Sai ta ɗan tsuke fuska kaɗan. "Samir, kana son ka jawo min Hajiya Karama ta yi tunanin baka samun kulawa kenan." Murmushin da ya bayyanar da haƙoransa ya yi. "Haba Momi, ni ɗin kamar ƙaramin yaro? Kar ki damu." Bata amsa masa ba, ta miƙa masa ledar hannunta. "Gashi ka kai mata, ka ce ina gaida ta da kyau kafin na shigo." Sai da ya kalli ledar juyin duniya auta Jawahir ta yi ta yi ta ɗiban mata, amma ta ce sam. Idan tana so su niƙi gari ta ba su adres su kai naman su, su ma a yi musu, amma gashi ka cokan ta kyautar ga Hajiya Karama, duk da rugurgujejjiyar alaƙa da dangantakar da ke tsakaninsu. "Za ta ji," ya amsa yana juyawa. "Sai ki dawo," ta furta tana juyawa ita ma don barin falon. Gefensa ya ajiye ledar acid mai zaman banza, ya saka makulli yana yunkurin tada motar, wayarsa ta katse. Wani ƙayataccen murmushi wanda yake jimawa kafin ya fita daga fuskarsa ya bayyana bayan an karanto masa sunan wanda yake kiran nasa. Amsa kiran yayi, bai kuma bari an yi magana daga wancan sashen ba. Shi ya fara cewa, "Kai, kada ku ce min kun dawo." Dariya aka saki. "Mun dawo minti 50 kenan." Fuska ya ɗan bata. "Amma baka kyauta ba, at least ai ka gaya mun ko na zo na tarbi Abba airport idan kana free a sannan ba na fa sanka. Sai ya limshe idanunsa sannan ya buɗe. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.